Ni kan wannan bawan Allah lafiyar shi kuwa? Anya wannan baya shaye-shaye? Wannan na ga duk yanda aka yi yau ya sha wiwi. Saboda idan ba haka bayan da za a yi ka shigo gida a guje sai ka ce wanda ake yaƙi aka koro ka.
Wallahi babu wannan maganar nake gaya miki. Ok, to. To ba damuwa dai, yanda ake ciki zan kira ki. Ina zuwa. Zan kira ki. Lafiya malam ka zo ka tsaya min a kai?
Ke fa kika ce, ke fa kika kira ni kika ce yanzu.
Au. Wallahi ka gani na ma manta ma na kira ka. Dama ina so ne zan fita amma kuma na fasa. Ka je ka jira ni a waje. Kaga, kar ka kuskura kuma ka bar gidan nan. Dan idan ka fita ka bar gidan nan wallahi ranka sai ya ɓaci. Ka fita ka je nan kan kwana, kana fita akwai kwana ta nan sai ka zauna a wurin ka jira ni. Kana fita in kai kana buɗewa haka za ka yi kwana za ka yi haka akwai wurin zama ka jira ni a wurin.
Tunƙahon nan ake faɗa, amai ƙoba kamar gyaɗa, lissafi ƙarko har tunƙaho.
Kin ga Minal, mafita kike nema. Fara magana ta fahimta.
Idan har baki da abin faɗa, me yasa kika buƙaci ganina?
Sorry for the inconvenience.
Kamar ya? Kin ga Minal, ki daina wani kame-kame. Idan kuɗi kike buƙata, ki faɗa min kawai in maki transfer ko kuma in baki cash. Stop behaving like a child. Ki fito ki faɗa min me yake damun ki.
Allah ko? To sannu ɗan gidan Karuna.
How dare you? Me kike faɗa ma wannan maganan?
Umma, ina ganin yaya ba zuwa zai yi ba.
Zai zo mana, ina jin wani abun ne ya tsare shi.
Shi ne ma yake kira na. Alhamdulillah. Hello yaya.
Da Allah ku yi haƙuri, ba ku ganni ba, wani ɗan uzuri ne da riƙe ni. Amma insha Allah da na gama zan tafi.
Daman likitan ne ya kawo mana takardar sallama.
An ba da takardar sallama? A to shikenan, ga nan zuwa. Ga nan zuwa yanzu insha Allah.
To shikenan. Yana zuwa, Umma.
To madalla, Allah ya kawo shi lafiya.
Amin ya Allah.
Ka tsaya. Ni da kai ba mu dace da juna a matsayin ma'aurata ba. Saboda kana da girman kai, ina da girman kai. Kana da jiji da kai, ina da jiji da kai. Kana da fushi, haka zalika ni ma ina da fushi. Ka ku ga idan har aka haɗa mu aure ni da kai, taruwa za mu yi mu ƙona kanmu mu kashe kanmu a cikin gida.
Beside, ni da ma ba son ka nake yi ba.
Are you serious?
Tunƙaho, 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 tunƙaho.
Wai kai, malam aikatau. Sintirin me kake yi ne tun da safe nake kake ta Safa da Marwa a gidan nan?
Wai kai me yasa duk abin da ka gani a gidan nan ba za ka shiru ba sai ka tanka?
To ba ni za ka nuna ma jajayen idon ba. Yawwa, ba ni na ka zo min ba. Ita Hajiya ita za ka je ka same ta ka nuna mata wannan jajayen idon naka, ba ni ba.
Na rantse da Allah idan ka sake shiga cikin sabgata sai na rurrusa maka bakin nan naka.
Hakan ne. Inna ta gaida Aisha. Yaushe ma bawan Allah nan wai ya zo gidan nan ne fi sabilillahi?
Tinƙaho.
Ke, ki dube ni da kyau. Mata sai dai su bi ni ba ni in bi su ba. Ke ma kin sa'a ne da har na zo gidan da nake sauraron ki. Kuma na so ki sani, ke ba kowa ba ce, hatta mahaifinki a ƙarƙashin mu yake.
Mahaifina ne a ƙarƙashin ku, amma ba ni ba. Don haka kar ma ka ruɗi kanka.
Yaro man kaza, kina tunanin wannan haukan da kike yi shi zai saka a fasa auren mu?
Tunƙaho, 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 tunƙaho.
To ina so ki sani, kin kuskure, amma zan koya miki hankali kafin ki shigo gidana.
Tunƙaho, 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 tunƙaho.
To, wato Honorable Mutar, abin da yake to shi sa da ma na ce maka ka same ni a gesa wurin jam'iyya, kar ka same ni gidana. Mai gidan ma na nan gaba ɗaya, kaga magana ya daidai. Kuma saboda hakan nan gaba dole mu tsaya mu tsaye wanda ka mu tantancewa ka mu tura, ba kamar Honorable Mutar ba. Domin kaga in bai saurari mutane ba, jam'iyyar mu zai kashe mu, kuma da kashe jam'iyya gara mu rabu da shi. Saboda haka za mu yi kiyamun laili mu zaɓo na cancanta domin mu kula da jam'iyyar mu. Ka fahimce ni? Don haka nace ka zo nan. Saboda haka ka je yanzu, kar ka damu, zan neme ka idan mun gabatar da magana da su, sai in neme ka biyan da muka yi. Ka fahimce ni? To mun gode. Huta gajiya.
Na gode, bani lokaci. Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma.
Na'am.
Ya ƙarfin jiki?
Ya yi sauƙi.
Ki haƙuri ban zo da wuri ba, wasu ‘'yan uzurruka ne suka riƙe ni.
Wallahi ba komai, ina ce da ka kammala uzurrukan duka.
Na kammala.
Sannu.
Ya maganar takardar sallama sun bayar ko?
Oh, bari ɗauko maka nan. Likita ya ce ka same shi a ofis.
Ok to, ba damuwa. Kuma bari in sami doctor.
Sai ka dawo.
To, wannan shine, amma dan Allah a kiyaye wannan dokokin.
Insha Allah doctor, za mu kiyaye ko don samun lafiyarta. Allah ya saka maka da alkhairi.
Kar ka damu, wannan ya aikin mu ne. Allah ya ƙara muku nan gaba.
Hello Fatima. Kina ina ne?
Gani a ƙofar gida ina ƙoƙarin sallaman mai mashin.
To tsaya ki ji, kar ki sallame shi. Dan Allah duk abin da kike ki bari ki zo gida, ina neman ki.
Lafiya kuwa Minal?
Fatima, wannan maganan ba ta waya ba ne, ki zo gida kawai, ina jiran ki.
To shikenan, ba damuwa, gani nan zuwa. Mu je mai nafi.
To sai kin zo.
Sannunku.
Yawa, barka dai.
Ka gane ni?
A'a, ban gane ka ba.
Ai na san ba za ka gane ni ba. Amma ni ko ba zan taɓa mance wannan fuskar taka ba, saboda ita ta yi sanadiyar nakasa na da na samu.
Malam, ban fahimci abin da kake nufi ba.
Ka tuna wani ɗan sanda wanda kai masa shari akan addini, ka tara masa mutane ka gudu ka bar shi?
Wannan me yake faɗa ne haka?
Umma, ku je ki ɗauke ta ku tafi, ganin nan zan gane su.
Umma, mu je kawai.
Ina zan tafi in bar ɗana da wannan sheɗanin mutumin?
Kwarai kuwa ni shaɗani ne. Musamman ma in ga an shirya wa mutum tuggu ya hau bai ji ba bai gani ba. Kaga, a sanadiyan ka na rasa abubuwa da dama, shi yasa nake bin ka da tuggu iri-iri nake shirya maka. Duk halin da kake ciki a yanzu ina sani, da kuma wanda za ka shiga gaba ina da hannu dumu-dumu a ciki. Wannan fa na ga kaman har yanzu hankalinsa a kwance yake, baya cikin tashin hankali. Dole sai na yi ƙoƙari na sake shirya masa wata tuggun da zai faɗa.
Umaru, wannan wane ne kuma akan me yake magana?
Muna ganin bayi da hankali ne, ban san wannan ba kwata-kwata. Bai da hankali da ganin shi. Mu ƙarasa kawai.
To Allah ya kyauta.
Salim, ina so ka sani duk duniya ba wanda sai yana auren yarinya. Ni dai fata na ɗaya, kar ka je ka ce wa daɗin ka cewa ka fasa.
Amma da Alhaji Abbas, ka san irin munanan ɗabi'un da ‘yarka take da shi, kuma ka san ko ni waye. Ka san yadda mata suke bibiya na daga nan Najeriya har ƙasan waje. Duka burinsu su ga na aure su, amma haka na ture. Na ce sai ɗiyarka ina. Amma da shike ita bata san ɗumbin arzikin da ke tattare da wannan auren namu ga zuriyanku ba, take ta wannan misbehaving.
Haka ne Salim, ni dai don Allah ka yi haƙuri. Ka san yarinya ne ƙarama. Ka ci gaba da haƙuri ku zauna yadda take.
Shikenan Alhaji, Zan yi haƙuri da ita a yadda take, amma na so ni ma ka je ka sanar da ita. Ta ci gaba da haƙuri da ni, domin har yanzu ni ma yaro ne.
Haka ne Salim, sai dai ku ci gaba da haƙuri da junanku. Amma ni don Allah ina roƙonka, kar ka yadda mahaifinka ya ji abin da ya faru nan domin ba zai ji daɗi ba.
Ba damuwa Alhaji Abbas, ba zan faɗa ma mahaifina ba. Amma kai ma ina so ka je ka ja mata kunne, ka faɗa mata matsayina da kuma abin da kake nema wurin mahaifina.
Kar ka damu, ka nemi yardan Allah wannan abun ce shi. Zan yi abin da ka faɗa kuma ya dace dama a yi haka. Insha Allah. Na barka lafiya. To madalla, huta gajiya. A gaida mutanen gida.
Fatima, wannan mutumin fa mahaukaci ne, kwata-kwata ya gagara fahimta ta.
Na yadda da maganar ki, ba zai iya haƙura da ke ba.
Ai ko wallahi in dai haka ne ko, in dai aka yi auren nan wallahi sai na kashe shi.
Ko da ba ki kashe shi ba kafin ku yi aure, shi zai iya kashe ki bayan kun yi aure. Saboda haka ba za mu bari a yi auren nan ba.
To yanzu menene mafita? Ni fa wallahi dan aure shi ko gwara na kashe shi.